Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da farko kai ne fa nake wazancen soyayya ka sani. A dama da hauni na kai ne nake ra'ayi ka zaga jini. Da na ji ana yin labarin ka to fara'ata za a gani. Da na yi kwalliya kuma burina ya zama kai ne ka fara gani.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zaizan Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce bayan an bawa Hindu magungunan ta sha, nan suka zauna suka ɗan yi hira da ita da Khalifa. Daga bisani Mama Zainab ta kira shi ta ce ya zo ya ci farfesun, sai da ya ci farfesun da yawa sannan ya wuce gida cikin farin ciki da annashuwa. Musamman idan ya tuno yadda suka kasance shi da lollipop ɗin nasa. Haka ma a ɓangaren Hindu sosai take jin farin cikin tuno da daɗan hirarrakin da suka yi da doctor ɗin nata. A haka har bacci ya yi awon gaba da ita cike da mafarkensa kala-kala. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Washe gari kuwa tun da safe Hajiya Hadiza da Hajiya Firdausi suka ɗauki hanyar ƙauyen Marakusa. Su ne ba su isa ƙauyen 'yan Maraya ba sai ƙarfe 1:30 na rana. Babban tashin hankalin da suka tarar ne wato mutane suka samu sun yi dafifi a saman bukkar. Hakan ne yasa Hajiya Firdausi tambayar wata mata a wajen shin me ke faruwa? Buɗar bakin matar kuwa sai cewa ta yi, "Ki taya mu murna Hajiya, wallahi mugun azzalumin fitinannen matsafin kafirin bokan nan Marakusa wanda ya addabi ƙauyen nan namu da dodannin matsafansa. To jiya cikin dare muna ta jin ihunsa da kururuwa har da tartsatsin wuta da ke tashi ko ta ina a jikinsa. Haka muka leƙo ta katanga muna ta kallo, mu mun zata ma tsafin nasa yake yi wanda ya saba yinsa cikin dare. Yau kuwa muna wayar gari jama'a suka same shi ya ƙone ƙurmus. Ko tokar tsokarsa ba a samu ba. Sai dai ƙwarangwal ɗin jikinsa kawai kin ganta can yashe akan bukkarsa. Tsutsotsi na ta faman cinta." Ai kuwa da gudu Hajiya Firdaus ta juya tana ihun kuka, tana faɗin, "Wayyo Allah, shikenan madogara ta ya tafi. Ni kam yau na shiga uku, na lalace a duniyar nan." Sai sumbatu kawai take yi, da ƙyar Hajiya Hadiza ta kamo ta tana faɗin, "Wai kin yi hauka ne Hajiya Firdausi? Ki nutsu mana mu samu mafita. Ai ba shi kaɗai ne ƙwararren boka a duniya ba." Kuka Hajiya Firdausi take yi tana ƙarawa kamar zautacciya. Cewa take, "Ba za ki gane ba ne Hajiya, wannan bokan na yi imani na gama samun kamarsa a duniyan nan. Shi kenan ni tawa ta ƙare." Ta yi maganar cikin gunjin kuka tare da ɗaura hannuwanta a kanta. Nan da nan kuma ta ji idanuwanta sun rufe. Ta yi baya ta kife a cikin ciyayi. Jikinta ya hau karkarwa kamar wacce ciwon farfaɗiya yake son shigarta. Ganin haka da Hajiya Hadiza ta yi tuni ya sa ta fasa wata razananniyar ƙara mai cike da ihu, gami da zaman 'yan bori a gaban Hajiya Firdausi tana girgiza ta. Amma ina, lokacin Hajiya Firdausi ta yi hannun riga da sanin me ma duniyar tamu ke ciki, saboda sumewar da ta yi na bala'in da ta ji ta kuma gani muraran. Kankace me, tuni karatun ihun Hajiya Hadiza ke ci gaba da jawo hankalin jama'a da suke wajen mushen gawar Marakusa. Wasunsu suka fara baro wajen suna nufo su. Kuka take tana ƙarawa, ganin jama'a sun musu zobe yasa ta faɗin, "Ku taimaka mana don Allah mu kai ta asibiti." Su ma ta yi kada ta mutu don Allah. To da yake dama jama'ar sun shaida su Hajiya Firdausi suna yawan shigowa cikin ƙauyen da motarsu. Shi yasa suka tabbatar suna zuwa wajen bokancan ne sakamakon sawunsu da suke lalaɓowa suna biyowa idan sun zo garin. Don haka suna ganin su ne nan suka fara janyewa suna tafiya tare da Allah wadai da su. Don wasu masu gajeren haƙuri cewa suka yi, ina ma har da ire-irenku masu zuwa wajen nasa kuka taru kuka ƙone gaba ɗaya, don a rage mugun irin masifu kala-kala da ake fama da su a duniyar nan na marasa tsoron Allah da zuciyarsu ta ƙeƙashe a saɓawa mahaliccinsu. Haka ya zamana a wajen daga Hajiya Firdausin sai Hajiya Hadiza, duk jama'ar sun watse sun bar su a gurin. Suka koma suka ci gaba da watsa fetur a saman bukkar Boka Marakusa. Suka ƙyasta ashana, nan take kuwa wajen ya kama da wuta. Sakamakon laso ciyayin ƙasan dajin da ta yi, shi yasa wutar ta ta gudu har ƙasa, tana niyyar tunkaro jama'ar wajen haikan. Wasunsu da suka kunna wutar kuwa har cewa suke, gara ma Marakusa ya ƙara jin zafin azabar wutar duniya kamun ya je ya iske ta lahira. Hucin zafin wutar har sai da ya iske su Hajiya Firdausi da ke wajen.
Ga kuma wani mummunan hayaƙi mai mugun wari da ke tashi a cikin wutar. Warin kuwa in kana shaƙarsa uwa za ka mutu kake ji. Shi yasa mutane suka yi ta guduwa daga wajen don tsira da lafiyarsu. Ga kuma wutar da suke gani sai bunƙasa take yi tana feshi har da wata ƙara da take saki. Uwa wacce ake ƙarowa daga wani wajen tana ƙara yawa. Hatta mutanen da suke gaban su Hajiya Hadiza gudu suka saka kawai. Wani farin bafulatani ne ya yi ƙarfin halin dawowa shi da wani ƙaton saurayin ɗansa. Nan suka jawo ƙafafuwan Hajiya Firdausi a cikin ciyayin, yayin da Hajiya Hadiza ta biyo su saboda jin zafin wutar ita ma da ya addabe ta da kuma tsabar wari. Sai da suka ɗan yi nisa daga wajen wutar sannan suka daina jan Hajiya Firdausin, wacce jikinta duk ya gurje da ƙayoyi har ya fara jini. Dattijon ya ce, "Iya taimakon da za mu iya yi muku kenan, Hajiya." Ɗan nasa Gambo ya ce, "Ƙwarai kuwa, don ko garin nan namu da kike gani ko kemis ɗin magani ba mu mallaka ba, balantana uwa uba asibiti." Ya ƙara maganar tare da ɗauko ruwa a roba wacce ke ɗaure a ƙugunsa, ya cire murfin tare da watsawa Hajiya Firdausu ruwan a jikinta, wanda nan take suka ji ta kawo wata ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. Hajiya Hadiza cewa take, "Kai, na gode sosai mutanen kirki." Katsewa maganar tata ta yi jin da ta yi Hajiya Firdausu na cewa, "Wayyo Allah na maraƙusa, ka dawo gare mu don Allah. Idan ka gama mana wannan babban aikin da na fi buƙata a rayuwata na rabuwar kawunan 'yan uwan nan, wallahi na yarda ka koma, don Allah ka dawo." Maganar take tana ƙara kukan nata. Tana faman zub da yawu haɗi da majina. Ita ko Hajiya Hadiza kunya da takaicin Hajiya Firdausi duk ya ishe ta. Jin yadda take buɗe sirrikansu a gaban mutanen nan da ba su san tare suke da bokan nan ba. Aiko dattijan da ɗansa na jin hakan suka zabura gami da cewa, "Awo, dama kuna tare ne da wannan mugun bokan kuna aikata mummunan aiki, kuma kuka sa muke taimakon ku? To wallahi kuwa Allah ya isa taimakon ku da muka yi." Ɗan ma ya amshe da cewa, "Ai da mun sani ma mun bar ku wutar ta laƙume ku ku da shi, arna maƙiya Allah kawai. Ashe ba a banza mutane suka dare daga wajen ku ba, suka ƙi taimaka muku don sun san mugun halinku. Tur da ku na jikin la'anannen bokan nan maraƙusa. Lallai kuma annoba ne zaman ku a duniya, tunda har kuke zancen raba zumuncin Allah." Ɗan kuwa ya ci gaba da cewa cikin hucin zuciya, "Ai bar su da ni kawai ba fa, yanzun nan za su amshi hukuncin wahalar da suka samu a banza wallahi." Kansu ankara suka ga ya ja wata zungureriyar dorina murtukekiya. Babu ɓata lokaci kuwa ya ta lafta musu a jiki suna ta faman ihun ceto. Kankace mai jikinsu ya yi ruɗu-ruɗu. Ai da gudu suka miƙe suka arce. Shi ma ɗan dattijan wato Gambo ya bi su da gudun nasa ya dinga ci gaba da kafta musu bulalar ko ta ina. Su kuma suna ci gaba da kwarara ihu suna gudu suna sosa jikinsu. Ba shi ne ya bar su ba sai da ya ga sun kai kusan ƙarshen dajin za su fita waje hanyar jama'a, sannan ya haƙura ya koma suka yi wucewarsa shi da babansa. Suna ƙara yin Allah wadai da su. Hajaran majaran cikin wuya da azabar uƙuba su Hajiya Firdausi suka faɗa motarsu suna mai da numfashi. Cikin hanzari kuwa Hajiya Firdausi ta murza sitiyarin motar suka fice daga ƙauyen, suka yi ta tsala gudu tsawon awanni. Ba su ne suka yi birki ba sai a bakin gate ɗin gidanta. Nan ma wani mummunan oda ta dinga yi. Da gudu Baba Sani mai gadi da ke alwalar sallar la'asar ya taso ya buɗe don ya shaida hon ɗin motarta. Suna yin fakin kuwa cikin tsamin jiki suka fito suka shiga falon gidan. Baba Sani ya bi su da kallo kawai ya girgiza kai. Ya koma ya sake sabuwar alwala. Bayan kalmarsa ta "Allah ya kyauta muku" da ya furta a ransa. Suna shiga falon kowacce ta zube nan warwas a ƙasa. Sun kai minti 10 sannan suka ji jikin nasu da hankalinsu ya fara dawowa waje ɗaya sakamakon ruwan da suka sha. Rarrafawa Hajiya Firdausu ta yi ta shige ban ɗakin ƙasa don kwata-kwata ba za ta iya hawa saman ba. Ruwan zafi ta kunna yana sauka jikinta tana daga zaune a ƙasa. Ko kayan nata ta gagara cirewa sai da ruwan zafin ya ratsa ta sosai ta rage jin raɗaɗin ciwon, kuma jinin da ke zuba daga jikinta inda aka farfasa mata shi ya daina zuba. Sai dai ga shatin fashewar na ruɗu-ruɗu sun kumbura. Ta jima tana gashi a jikinta na ruwan zafi sannan ta ji ɗan dama-dama, sannan ta cire kayan da ke jikin nata ta sanya wasu. Tare da ƙudurtawa a ranta ba za ta bari mai tsada ya san dukan da suka sha ba, duk da tana buƙatar maganin da za ta shafa saboda rage raɗaɗin zugin da take ji. Sai dai dole ta yi tunanin abin da za ta ce masa saboda su samu maganin ko da na shafawa ne a jiki. Haka ita ma Hajiya Hadiza ta shiga ta gasa jikin nata sosai sannan ta fito tana nishi.
Dan jiki daman gashi bai saba da wahala ba, shi yasa suke jin abin sosai. Sai da suka ɗan nutsu ne buɗar bakin Hajiya Hadiza sai cewa tai, amma dai Ubangijin Allah ya tsine wa mugun mutumin nan da ɗansa. Shege uwa ba samude ya wani kama mu yana ta jibga, uwa an jera masa jakuna. Gashi yanzu ya sa mun bige da gashin ruwan zafi, uwa masu wankan jego. Ɗagowa Hajiya Firdausu ta yi ta dube ta jiki a mace ta ce, ni ai har yanzu mutuwar Maraƙusa ce ta fi addabar zuciyata. Dan ji nake yi uwa ba ni ba wallahi, dan ganin komai nake tamkar a mafarki. Sai da Hajiya Hadiza ta ɗan gantsara sakamakon zugin wani abu da ta ji ya soke ta a jikinta. Rasa ido ta yi sai ta ce, kai wash Allah na. Da ƙyar ta samu ta koma daidai. Sannan ta dubi Hajiya Firdaus ta ce, ya fa kamata ki cire tunanin boka Marakusa a ranki tunda ya riga da ya mutu. Kuma Alhaji Muktar dai kin same shi yadda kike so, to menene ya saura na damuwa kuma? Saki ajiyar zuciya Hajiya Firdausu ta yi sannan ta ce, eh duk da hakan, amma gaskiya ina so a ƙara min wani zazzafan aikin. Ina kike ganin zan samu kamar sa? Ai babu. Ta ƙarashe maganar cikin dafe kanta, tana ci gaba da sharɓar kukan baƙin ciki, ga kuma zafin bulalar da jikinta ke mata. Dan abun kam ya haɗar mata guda biyu, wanda tana jin rabon da a bige ta tun tana ƙarama. Sai yanzu da girmanta ta sha duka daga ƙaton ƙauye, har ma kuwa yana neman zagonye mata fatar jikin nata duka. Dafa ta Hajiya Hadiza ta ce, wannan ai ba abin damuwa ba ne, ina da wani tantirin malami, aikinsa yankan wuƙa ma ya masa sauri. Sai dai shi fa dole sai ya yi amfani da ke sannan za ki ga aiki da cikawa. Dan shi ne ya min aiki akan Alhaji na, daɗin Zara. Wallahi ko kara Alhaji baya ƙetarawa sai da umarni na. Sai dai kuma shi aikinsa sa'a ne. Sau da yawa za ki je ki ta samun biyan buƙata. Sau da yawa kuma za ki je amma ki ji shiru. Amma biyan buƙatar ta fi shirin yawa. Don haka ki kwatanta ki gani. Yanzu sai da kuka watse da shi kenan sannan buƙatar ki ta biya? Duk da ciwon da ke jikin Hajiya Hadiza, sai da ta kece da wata kafirar dariya ta ce, yo me za a fasa? Kuma wallahi ki ji ma in gaya miki, ai ni yanzu sai na ga dama nake kula Alhaji na. Dan ni haka kawai ba sai da wani abun ba nake zuwa gurin bokan nawa. Wata dariya suka saka dukkaninsu sannan Hajiya Firdaus ta ce, wani ma yayi rawa balantana ɗan makaɗi, yadda ba ni da mahaifar nan ballantana na ji tsoron ciki. Ai na amince ƙawa, in dai buƙata za ta biya. Ni yanzu abin da nake so kawai ki kai ni, don so nake a cikin satin nan ya game min aikin su Salis, don ba wai haƙura zan yi ba. Shiru ta yi ganin Khalifa ya shigo falon, fuskarsa a ɗan sake wanda ga alamu yana cikin farin ciki, amma da yake muskili ne na ƙin ƙarawa, sai ma fuskar tasa bata bayyana ainihin farin cikin nasa sosai ba. Gaishe da Hajiya Hadiza yayi, sannan ya zauna a kujerar da Hajiya Firdausu ke zaune cikin kalan murmushinsa ya ce, Momi, yanzu nan da muka yi waya da Dadi, ya ce yana nan zuwa gobe ko jibi. Wani ihun murnar daɗi Hajiya Firdausu ta saki, tare da kama Khalifan ta riƙe gam ta ce, amma shi ne bai kira ni ya fara gaya min ba? Ta yi maganar tana wage baki. Sorry mommy, ya ce ai yayi ta kiran ki tun ɗazu, amma baki ɗaga ba. Da sauri ta zage jakarta ta fito da wayar tata. Ta duba nan ta ga kuwa har miss call 8. Nan take ta ce ai kam dai gashi ya kira. Shiru ta yi tana tunanin ina za ta ji ƙarar wata waya, tana can tana shan duka. Hajiya Hadiza ma cikin zuciyarta sosai ta yi farin ciki jin Alhaji Muktar zai dawo Najeriya. Ko babu komai ta fara sunsuno ƙamshin auren Zara da Khalifa. Kamar yadda Hajiya Firdausi ta faɗa mata maganar auren nasu idan ya dawo. Miƙewa Khalifa yayi zai fita, nan ta yi saurin cewa, mai tsada na, ina buƙatar magani. Ɗan dakatawa yayi tare da juyowa ya ce, Momi, na jiya fa da na kawo miki, ko ba su kike so ba? Kai tsaye ta lauye maganar bayan ta ƙarasa gabansa ta ce, ka gane ko mai tsada na, wata ƙawar mu ce jiya wani ƙaton jibgegen mahaukaci ya shiga gidanta ya zane ta. Da ƙyar jama'a suka kawo mata ɗauki aka fidda shi daga gidan nata. Shi ne fa fatar jikin nata duk ta ɗaɗɗaye. Gashi jini sai faman zuba yake daga jikin nata. Sauki ajiyar zuciya ya ce, to momi, zai fi kyautuwa ta zo asibiti a duba ta. Daga nan kin ga sai a bata magungunan da ya dace ko? Ƙasar shi ta yi ta ce, a'a mai tsada na, mun riga da mun gama magana da ita, na mata alƙawarin zan tambaye ka inda wani magani da za ta ringa shafa wa ciwukan nata su warke, to sai ka bani na kai mata kawai. Bai san cika doguwar magana ba shi yasa ya ce, okay, akwai wani cream zai mata amfani sosai a ciwukan nata kuma su yi saurin kamewa in dai tana shafawa.
In zan dawo gida anjima zan tawo miki da shi, sai a bata ta dinga gogawa akan ciwukan nata. Don ni fita zan yi yanzu, zan je wani waje ni da Yunus. To shikenan, sai ka dawo. Amma kada fa ka manta ka taho da shi don Allah, don tana da tsananin buƙatar sa a yau ɗin nan. Ya ce okay mommy, sannan ya fita ya shige motarsa ya bar gidan. Duban Hajiya Hadiza Hajiya Firdausu ta yi ta zauna da ƙyar, sannan ta ce, da zarar Alhaji na ya dawo, shikenan ai biki ya taso tsakanin Zara da mai tsada. Washe baki Hajiya Hadiza ta yi ta ce, ai kam dai gwamma a yi ta ta ƙare. Miƙewa Hajiya Hadiza ta yi ta ce, zan shiga gida na kwanta na ɗan huta Hajiya ta. To shikenan, sai na kawo miki maganin kenan, cewar Hajiya Firdausi. Eh, ina sauraron ki, tunda tsinannun mutanen nan sun ɗora mana ciwon dole. Dan ni kam har abada ba zan manta da mutuwar Marakusa ba, musamman idan na ga waɗannan ciwukan na jikina. Hajiya Firdausi ta ce, ƙyale matsiyata. A haka har suka rabu suna tsine wasu Filla Gambo. Sannan ta fice daga gidan, ita ma Hajiya Firdausi ɗin ta dawo cikin gidanta tare da ƙara nufar banɗaki don ta ƙara watsawa jikinta ruwan zafi. Misalin ƙarfe 8:30 na dare, Dadi Salis ne shi da Baba Ismail suna zaune a falon Dadi Salis ɗin, suna faman lissafin ribar da masana'antar tasu ke samu a kullum. Bayan sun gama komai ne Baba Ismail ya miƙe don shirin tafiya gida. A nan Dadi Salis ya gyara zama ya ce, dawo ka zauna ƙanina, za mu yi magana. To yaya Salis, cewar Baba Ismail ɗin. Bayan ya dawo ya zauna inda ya tashi tare da bismillah. Sake gyara zamansa Dadi Salis ya yi sannan ya ce, tunda na dawo daga dubiyan kawuna yau kimanin kusan wata 2 kenan, to cikin ikon Allah kafin na taho tun a can na je wajen malaman kirki da nufin su taya mu da addu'a game da al'amarin Muktar, kuma dukkaninsu sun tabbatar min insha Allah za su taya mu da addu'a game da nafilolin dare kamar yadda muke yi mu ma. Kuma har suka bani shawarar ma na dinga kai alƙur'anai sadaka makarantun allo da na islamiyya da kuma masallatai don neman sake dacewa, don ba a san ta inda Allah zai kawo ta ba. Kuma haka aka yi, don ba zan iya cewa ga iya adadin alƙur'anan da na bayar ba da kuma sadakoki. To, ko da na dawo nan ma haka na ci gaba da yin sadaka ga malaman addini, don har ga Allah ba ni da buri a rayuwa da ya wuce na ga Muktar ya dawo gare mu ƙanina. To, abin da ya sa ma ka ji na kawo maka wannan maganar shine yadda wani babban malami wato Malam Abdulkarim ya ce zai bani wani rubutu, duk lokacin da Muktar ya sha rubutun, to cikin ikon Allah duk wani ƙullin sihiri da ke jikinsa, to da zarar ya sha rubutun nan zai game ko'ina na jikinsa, wanda a hankali a hankali sihirin zai narke ya bar jikinsa, zai kuma dinga yin kashinsa mai ɗoyi kuma baƙiƙirin, kuma zai yi rashin lafiya saboda cutar da take ficewa daga jikin nasa. Sannan kuma ya ce duk dai a cikin rubutun zai haɗa min rubutun maganin kariya daga kowane jifa ko sammu da za a yi masa. Cikin ikon Allah ya gama samunsa, sai dai ya koma inda aka yo shi idan ma ya taho ɗin. Ni ma na buƙaci ya yi mana rubutun daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma na kariyar ga duka iyalan namu, kuma ya ce in Allah yadda zai yi mana namu daban. To yau da muka yi waya da Muktar yake ce min gobe ko jibi yana nan dawowa Najeriya. Shine kaji lokacin da ka shigo kaji ina waya, to da shi Malam Abdulkarim ɗin nake waya, nake faɗa masa dawowar tasa. Shine ya ce in zo gobe na amshi rubutun namu, kuma Allah ya ba mu sa'a. Yanzu dai gobe insha Allah zan je can gidan nasa da safe na karɓo, kuma na faɗa maka haka ne kai ma don ka san lamarin. Ƙara kallon Baba Ismail ɗin yayi ya ce, ka daure ƙanina, ka dinga saka ɗan uwanka addu'a, don ina da tabbacin wannan halayen da yake yi ba nasa ba ne. Ɗora masa su kawai aka yi, kuma insha Allah komai ya zo ƙarshe. Sosai Baba Ismail ya ji daɗi, har ya rasa wace kalar godiya zai yi wa Dadi Salis a rayuwa. Wani sabon kalar son ɗan uwan nasa kuma yayan nasa Muktar game da tsananin kewarsa ya ji yana ratsa masa dukkan ilahirin jikinsa. Cikin goge ƙwalla ya ce, insha Allah yaya Salis, zan ci gaba da sa shi a addu'a fiye da kullum ma. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairinsa yaya Salis, ya faranta maka fiye da yadda kake faranta mana. Cikin murmushin jin daɗin addu'ar, Dadi Salis ya dinga cewa, amin ƙanina, mu je na taka maka, tunda na ga baka zo da motar ka ba, a ƙafa ka taho ko? A'a wallahi ya Salis, kai zaman ka na gode, dan gidan Baba Yawala zan wuce ma, shi yasa. To shikenan ƙanina, ka gaishe min da shi kaji? A haka suka rabu cikin jin daɗi da kuma ƙaunar juna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.